Shine dalilin da yasa da za a yi Isra'i aka fita sama, amma ba saman aka je ba. An fita sama ne kawai saboda ita ma sama ta ɗanɗana Muhammadu Rasulullah. Amma murshidun watadun amjad sayyidina Muhammadu Rasulullah المبعوث رحمة للعالمين جاهي الذي نسأل الله بجاهه عنده أن يغفر لنا كل ذنوبنا ويكفر عنا سيئاتنا ويتوفنا مع أحباب نبيه محمد. مفتاح الجنة، دارس مفتاح الجنة، عالم بدون دروس، من علمه الله بعلمه بقوله: وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله وقل رب زدني علما. تلميذ الرباني، مفتاح لكل خير، من به فتح الله الأشياء، أعني سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، وهو مفتاح لكل غالق ومغلوق فتح بمحمد رسول الله. جميل جميل المحيا ذا الوجه الجميل متماسك البطن رسول الله. الذي يتقلأ في مشيه وطويلا ليس بالبائن ولا يكون قصيرا متردد. أبيض مشرب بالحب، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله. Da daɗi lokacin da ake zancen masoyi, sai ka ji zuciyanka hau wani rawa yake, ana kiran wani abu da kake ƙauna. Magana ake ta wani babban annabi wanda Allah bai masa tsara da kowa ba, shiryayyen annabin da ya zo a shirye kuma kowa yake shirya da shi, jagora mai limanci wanda dole sai an yi abin da ya zo da shi sannan Allah zai kula. Fiyayyen kowa wanda ko ba musulunci ba shi da makwafi, ya tsera halitta da komai. A gabace Allah ya halicci zatiyarsa, ba a yo shi dan a wuce shi ba, ba a yo shi dan a fi shi ba, ba a yo shi dan a kera keta shi ba, ba a yo shi dan a tsere shi ba. A'a, da'iman Allah ya yo annabi shi yake wuce. Duk inda ka duba shi ne a gaba, duk inda ka je shi ne babba, duk inda ka duba shi ne jagora, duk inda ka leƙa shi yake shugabanci. Ba wani shugaba da yake shugabantarsa. Ga tawadu'u, ga ƙanƙan da kai, mai wani irin ilimi, mai wani irin ilimi wanda iliminsa ya zarce sanin mai sani ya faɗa, balle a ce har an gano mai manzan Allah ya sani. Ilimi abu ne mai girman gaske. In aka ce al'ilmu, magana ake ta abu mai faɗi, bai fi ɗigo ba, bai wuce ƙwayar zarra ba bawa yake samu ya buwayi duniya. Ilimi ba bai wuce ƙwayar zarra ba za ka samu, amma ga ko ina zancen ka ake, ga malam wani, akarmakallahu wani, ya haddace kaza, ya iya kaza, ya iya kaza, ya iya kaza. Da za a auna shi da abin da bai sani ba, da an gano abin da ya sani bai kai ƙwayar zarra cikin abin da bai sani. Ya labarin wanda ya san komai?
Muhammadu Rasulullah. Allah yana gaya mana wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allama Adam al-asma'a kullaha. Ko a ina sai Allah ya fito maka da bambancin manzon Allah da waninsa. Allama Adam al-asma'a kullaha. Adamu Allah ya sanar da shi al-asma, sunaye. Sunan komai Allah ya sanar da Adamu. Lokacin da Allah yake gaya wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ya ku mala'iku, ni ɗin nan zan sanya wani khalifa na a ban kasa. Qalu, sai suka ce, ataj'alu fiha, yanzu ya Ubangiji ka sanya a cikin ta ina duniya kenan, mai yufsiku fiha, wanda za su dinga zubda jini, wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, bayan ga mu muna tsarkake ka, muna tasbihi gare ka. Mai Allah ya ce musu? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba. Wa allama Adam al-asma'a kullaha, sai Allah ya sanar da Adamu sunaye gaba ɗaya. Adamu ya san sunan balan-balan ɗin nan, Adamu ya san sunan lasfikan nan, Adamu ya san sunan mic ɗin nan, Adamu ya san sunan ice, ya san duk abin da ka sani, ya san sunan shi. Menene Adamu bai sani ba? Abin da wannan abun zai iya yi da abin da wannan abun ba zai iya yi ba. Ina ba an gane. Kawai ya san wannan waya ce, amma bai san kira ake da ita ko ba kira ake da ita ba. Ya san sunan kira, amma bai san me ya kira din ba. Kamar kun gane, al-asma, Allah ya ce an sanar da Adamu sunaye afrad, sunan kaza, sunan kaza, duka ya sani, amma aikin kaza da kaza sai Muhammadu Rasulullah. Ya san sunan, ya san aikin, ya san waya, ya san gaba ɗaya aikin da waya za ta iya yi, ya san ice, ya san gaba ɗaya aikin da ice zai iya yi. Dan ka san ilimi ilimi ne. Annabi Musa da Allah ya tashi sai ya tambaye shi, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene a hannunka ne ya Musa? Ana so a bashi karatu. Qala, sai ce hiya asaya, Allah sanda ta ce. Da Allah mai annabi Musa ya sani? Sanda. Ko ba haka ba ne? Sanda ya sani, kuma sai ba da labari. Qala hiya asaya, Allah sanda ta ce, atawakkau alaiha, wadda nake dogara da ita, wa ahushu biha ala ghanami, nake kora dabbobi na da ita, waliya fiha ma'aribun ukra, Allah ina da wasu abubuwan ma da nake yi da ita bayan wannan. Da Allah ya ce mucijiya ce, me yasa bai faɗa ba? Saboda bai sani. Sai Allah ya ce mai me? Qala alqaha ya Musa, ya Musa yadda ita. Yana fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, yana yadda ita sai ta zama mucijiya. Dan Allah annabi Musa ya san mucijiya ce? Waye ya san mucijiya ce? Allah. Haka ne? To annabi Muhammadu lokacin da sandan take hannun Musa, duk abin da sandan nan za ta iya zama, manzon Allah ya san shi. Kun gane bambancin kuwa? Kun gane ilimin annabin da nake so ku gane kuwa? Eh, anya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah kun gane? Saboda ilimin annabi ya ba da labarin ya ɗaya yake a cikin mahaifiyarsa. Inna Allaha, innal insana ko yujma'u khalqahu, haƙiƙa mutum ana tara halittarsa fi batni ummi, a cikin mahaifiyarsa. Sai ce me? Nutfatan, yana dugon mani. Summa yakunu, na'am, summa yakunu mudghatan, summa yakunu alaqatan, summa yakunu, me yake fara zama? Nutfatan, summa yakunu alaqatan, summa yakunu mudghatan. Annabi ya dinga faɗa har zuwa lokacin da za a busa masa rai. Dan Allah, wani malami ne ya baka wannan labarin bayan Muhammadu Rasulullah? Wa ya gaya mana akwai Allah? Wa ya gaya mana akwai Allah?
Wa ya gaya mana akwai mutuwa? Wa ya ce akwai lahira? Wa ya ce in an mutu gida guda biyu ne, akwai wuta akwai aljanna? Wa ya ce ga abin da za ka yi ka shiga aljanna? Wa ya ce ga abin da za ka yi ka shiga wuta? Wa ya ce ga yadda za ka rayu lafiya? Wa ya ce ga hanyar da za ka bi ka haɗu da Allah? Muhammadu Rasulullah. Ya ba za mu so wannan annabi mu kure soyayya a kan shi ba? Muna da kamar shi ne? Muna da kamar annabi? Allah ya ba mu kamar annabi? Fiyayyen jagora, mai babban matsayi, mai babban mukami, annabi sharifi, annabi mai Allah, mai alƙur'ani, babban jagora, ka'idi wanda ya kora bayi zuwa ga Ubangiji shi kadai, mai yaƙini wanda ya fi kowa yarda da Ubangiji, annabi tammi wanda babu tawaya a cikinsa, duk wata tawaya Allah ya zare, munazzahun an sharikin fi mahasini. Almahasin, in aka ce almahasin ya haɗa abu guda biyu: husnul jamal wa husnul khulq. Kyawu na ɗabi'a da kyawu na kyau duka Allah ya tattara manzon Allah. Babu wanda manzon Allah bai wuce shi ba, babu wanda annabi bai fi shi ba, babu wanda suke ɗaya da manzon Allah balantana a ce wai haka suke tafiya da annabi. A'a, annabi ya zarta kowa kuma komai. Duk abin da ka sani Allah ya tattara wa annabi. Ilimi duka Allah ya ba annabi, girma duka Allah ya ba annabi, matsayi duka Allah ya ba annabi, isa duka Allah ya ba annabi, kyau duka Allah ya ba annabi, haƙuri duka Allah ya ba annabi, juriya duka Allah ya ba annabi, kyautayi duka Allah ya ba annabi, jin kai duka Allah ya ba annabi, ihsani duka Allah ya ba annabi, rama duka Allah ya ba annabi, afuwa duka Allah ya ba annabi. Komai Allah ya tattara manzo Allah baki ɗaya, ba abin da annabi ya rage wani. Shi yasa ba wanda ya rage da mukami gaban annabi. Duk girman ne girma gaban annabi dan tawatsitsi ne malam. Ba wani mai girma da ya rage gaban babu Rasulullah. Duk isarka kana ƙasa, duk matsayinka kana ƙasa, duk darajarka kana ƙasa. Wane ne babba? Annabi Muhammadu. Ba a kamo shi balle a wuce shi. Ya muke ji a ranmu cewa wannan annabin shi aka bamu? Ya muke ji? Ta fi ki kayan ɗaki, kina can kin kasa bacci. Tare muka yi wayo, tare muka yi makaranta, unguwanmu ɗaya, amma kayan ɗakin ta sun funawa, mijinta ya funawa, kina nan bakin ciki zai kashe ki. Kin kasa gane ga wata can ta fi ki ƙaunar manzon Allah, ke ya kike ciki? Wanda ya fi ka da annabi bai fi ka ba? A fi ka komai ka fi annabi Muhammad, ka fi ko baka fi ba? Ka fi ko baka fi ba? Sama da ƙasa gashi nan sai zance ake. Sama tana ke yarinya ƙasa, uban me ke gare ki ke mana rashin kunya? Ta ce a to anti sama ke ga me ke da ke? Ni kike tambaya me ke gare ni? Gyara zama in baki labari. Ta ce ina jinki. A ciki na taurari suke, ta ce ɗaya. A ciki na wata yake, ɗaya, biyu. Idan an mutu ciki na ake dawowa, uku. Aljanna ma tana sama, huɗu. Annabawa da yawa da suka yi intikali Allah sama ya kai su, biyar. Ga rana ita ma tana sama, ruwa ma ta sama ake zubowa, duk mun yadda. A cikina ba a saɓo, eh, ba a zubar da jini, ba a ƙarya, mala'iku ne a ciki. Tace duk naji. Ni kuma ƙasa a cikina an binne wani bawa sunan shi Muhammadun Rasulullah. Hajiya sama nunan naki. Sai sama ta yi kurum, sai sama ta yi kurum, ta ce kin fi daga yanzu kin dawo anti. Sai ta je ta faɗi gaban Ubangiji ta ce Allahumma ilayya habibuk. Allah, Allah, ni ma ka kawo mun masoyinka. Shi ne dalilin da yasa da za a yi Isra'i aka fita sama, amma ba saman aka je ba. An fita sama ne kawai saboda ita ma sama ta ɗanɗana Muhammadu Rasulullah. Amma ina aka je? La kaifa la tajsima da na fita da Allah duna kaifi fa innahu taqasara an hadhilika aljabarut.
Masoya Muhammadu Rasulullah, Allah ya ba mu wannan gundin annabin muke wasa. Eh, wannan fa gwanin naki, wannan gwanin naki shi ne faganin Suwaibatul Aslamiya. Kin san wacce ake kira da Kansa'u, mawaƙiyan nan ta Annabi Muhammadu? Kin san ta? ‘'Ya'yanta ta haifa ƙanana, ba su kai girma ba. Annabi za shi yaƙi, ta ce su raka shi yaƙi. Annabi ya ce yara ne, za su iya mutuwa. Ta ce ai burina kenan a ce yau ni kan sa'u na haifi ‘'ya'yan da suka mutu wajen kare ɗan Abdullahi Muhammadu Rasulullah. Yau me yake faruwa? Ɗanki yana fara zuwa Legas neman kuɗi, za a dinga eh wallahi har murna ake ta yaro ya samu. A ai wallahi ya fara neman kuɗi, yana turo 20,000 duk ƙarshen wata. Ai babu kamar ki, kullum Allah ya shi mishi albarka. A ƙasan tela yake kwana, a ina yake kwana, da suwa yake rayuwa, duk baki sani ba. Ke dai me muradin ki? A turo wannan kuɗin. Haka ne ko ba ba? Daga ran da yaron ya fara bin sayyidi majalisi, yau su ne nan ƙauyen majalisi na ne. To dai taya mu da addu'a, da ya ce majalisi zai to idai kullum a fargaba nake. Sha'anin annabi ya tafi, amma ke kullum a fargaba kike, amma ya tafi neman kuɗi hankalinki a nitse. Wallahi mu shiga taitayin mu da ƙaunar wannan annabi. Kuna jin matan da suke kai 'ya'yansu wajen annabi sai so suke a kashe su, so suke su je yaƙi kan su dawo. Gobe kiyama ta tashi ta yi buɗa ta yi an yirri, ta ce ni na haifi ɗan da aka kashe wajen kare haƙƙin annabi Muhammadu. Akwai wanda kullum sai kai aiki, ko kai sharan masallaci ko kai sharan kasuwa. In ma baka yi lamarin manzon Allah ba, sai ka yi wani abun wallahi. Haka ne ko ba ka bane? Ba gwanda kai na annabi ba? Ba gwanda kai na annabi ba? Ba gwanda kai na annabi ba? Muna da kamar annabi ne? Ya ba za mu gode wa Allah ba dai babu Muhammadu Rasulullah? Da me za mu gode wa Allah bayan da ƙoƙarin kwatanta me annabi yake so, mu gyara abin da annabi baya so? Zuciya ta za ta aiki kawai ka ji ka kana soyayya. Eh hajiya, abin sannan fa yana nan mawjud, manzon Allah mawjud, yana nan muna tare da shi. Annabin nan da aka sare wa Nusaiba hannu a kan shi a wajen yaƙi, bata san an sare ba, hannun yana lagal-lagal a jikin fata. Da ta ga hannun zai dame ta, ta sunkuya ta danna hannun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce a tsinke mata hannun saboda kai ya hana ta aiki kare annabi Muhammad. Mace ce irin ki, irin su, irin ku gabaki ɗayan ku. Kullum in ka ga jijiyar wuyar ta tsage, to kishiya ce. Bai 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 bai, bala'i kala kala, to kishiya ce. Amma ga ta can wata ta fi kisan annabi Muhammadu lafiya kalau, hankalinki a kwance. Ana ba ku labarin sai da nisa'il alami na Fadima yar annabi Muhammadu, tsokar jikin manzon Allah, yar gudaniyar ran annabi, shalilan Muhammadu Rasulullahi, wadda take ƙaunar manzon Allah matuƙar soyayya, wacce ta haifa wa annabi wasu zaradaran jikoki wanda annabi yake kiransu da 'ya'yansa, Alhassan wal Husain. Irin daraja da alkhairin da Allah ya tara wannan baiwa, ku tuna cewa mace ce. Wai ku mata, in tambaye ku, wai kun san irin alkhairin da Allah ya ba ku kuwa? Eh, kun san darajar da Allah ya ba mace? Allah ya ba mace darajar da namiji bai isa samu. Nawa za ku biya in gaya muku? Allah zai biya ni. Kun yadda Allah to naku ne daman annabin? Bayan ni yanzu ni nake ba ku shi. Wa yake ba ku shi yanzu? Ni nake ba ku shi. Ko kin san shi? In kin san shi, zo ki faɗa. Muhammadu Rasulullahi. Ai wani kishi ne kama ne mun baka annabi. Haba yan nan, za ki karɓe shi in baki san shi ba.
In gaya miki mai zarazaran 'yan yatsu, mai kewayayyar fuska, mai wani madaidaicin haɗaɗɗen kewayayyen baki, mai wasu siraran labba alaji wanda na ƙasan ya ɗan yi tudu, na saman ya ɗan shanye kaɗan, mai jerarrun haƙoran na ƙasa, mai ƴar mararraban haƙoran na sama, mai wani irin zuma kalan da shi, mai ƴar wata wushirya ta ɗan buɗa, mai ɗan wani harshe mai iya zance da Ubangiji, mai wani haɗaɗɗen kewayayyen kunne da yake iya jin yaren Allah, mai wani irin dumful idan ya yi murmushi, wayyo Allah, mai wani haɗaɗɗen saje da ya yi gado-gado a kan kumatun nasa, mai wani irin gashi da yake zubowa kan kafaɗarsa, mai ɗan rarrafan furfura guda 10 akan gashin, guda 7 akan gemanya, mai wani cikakken ƙirji, mai wani irin gemu da ya gado-gado akan ƙirjin nasa, wanda cikin da ƙirjin suka zamo kamar abu guda ɗaya. Cikin bai turo ya bar ƙirjin ba, ƙirjin bai turo ya bar cikin ba. Wasi'an sadri, mai yalwan ƙirji, mai faɗin ƙirji, wanda Allah ya cika wa ma'ana, ya cika da harbi, ya cika da ilimi. Ga faɗin ƙirji na ma'ana, ga faɗin ƙirji na ƙarfi. Da ka gan shi kaga haɗaɗɗen namiji mai alam na shara halaka sadaraka, mai wani irin zarazaran yan yatsu, ga cikakken dantse, mai wani irin kwantaccen gashi akan hannunsa, mai haɗaɗɗen original ɗin gashin baki askakke wanda ake ganin alamar duhu-duhunsa akan sharabar Annabi Muhammadu, mai wani irin eyelashes, gashin ido wanda ya yi gazar-gazar akan kuntukukinsa, mai wani irin gashin gira wanda kamar ya haɗe amma bai haɗe ba, wata siririyar fata ta ɗan raba, mai tafiya yana tafiya gaba ɗaya, ba tafiya yake tura kafa ɗaya ya dawo da ɗaya ba, duka yake cirawa. Muhammadu Rasulullahi ka annahu yanhadu min sababin, kai ka ce da kan tudu yake gangarowa, mai wata iriyar magana wanda yana yi kai ka ce amo aka sa wa sautin nasa, a hankali yake amma na ƙarshen sau yana jin me yake faɗa, mai nutsuwar tafiya wanda baya tada ƙura, mai nuni da nunin Ubangiji, baya nuni da ɗan yatsa sai da tafin hannu, wanda in ana hira sai ya dinga buga hannunsa cikin tafin hannunsa. Muhammadu Rasulullahi mai wani irin jiki ɗamamme, baya tafiya ga jikinsa saka saka yana rawa, a'a, kamamman jiki ne da shi, mutamasu kalbatni, mai wani irin zarazaran gabbai, mai wani irin original ɗin hanci, saboda tsawon karan hancin Annabi na nan bai iya ganin nan ɗin kumatun babu Rasulullahi, mai wani irin tattara akan goshinsa, ga wani idan ya raba gashin nasa, idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalma'u. Kin san shi? Muhammadu Rasulullah. Allah Ubangiji ya nuna muku Annabi Muhammad. Wannan kyakkyawar safar ta manzon Allah, Allah kar ya haramta wa duk wanda yake nan gurin ganin manzon Allah. Allah ya muku albarka. To ai majalisin ma ya tsaya iya nan. A'a, kun san daga ina nake? Ɗazu na ji mai gabatarwa yana cewa daga ɗan dago nake. Daga Ƙaraye nake yanzu. Daga Ƙaraye nake na taho nan guri. Daga nan gurin kuma Sauna za mu je, Sauna Kawaji. Daga Sauna kuma za mu je unguwar Taɓaitu a wannan dare. Ku yi haƙuri, kun ji? Allah ya saka muku da alkhairi. La ilaha illa Allah, sai manzon Allah. Ga magani a gonar yaro, mai jin amai ka zo ga goro, annabinmu ne tauraro, ni zan faɗe shi ba wani ko, shi ne ya sa na ɗau jan biro, yau wata sabuwa zan sa, dokan kiɗa mu je ba tsoro, in sun ƙiji mu sa musu maro, kishin ruwa kira ni da horo, shugabanmu shi ne hero, dolan waninsa ya zama zai, ƙaunarsa na riga na auro, ba mai raba mu na ce Allah da manzon Allah, illa Allah, la ilaha illallah, illa ji nake kamar na ihu sai manzon Ni da makiya ba sulhu illa an waye mai da shajir silahu sai man waye zama almiftahu ni gashi na zama madihu takamar kalimu da Nuhu garkuwar Kalil da Masihu malamin musanni faqihu sanni sanni ya misbahu da kai ka zama sahihu ba kamar ka ga sarki Allah ya manzan Allah illa Allah sai manzan Allah. To shi ke nan, sallallahu alaihi wasallam. Ya ma nan garin juya ko mu ‘yan juya muna ƙaunar ka shugaba, kai ne farinmu. Mu ‘yan
juya muna ƙaunar ka.
Shugaba, kai ne farin mu. ‘Yan juya muna ƙaunar ka shugaba, kai ne farinmu. ‘Yan juya
muna ƙaunar ka, shugaba, kai ne
Fare da sunan Allah sarki shugaba. Yarda ya buɗan baki shugaba. Yau ma zan yi wani aiki shugaba. Yau gana a juya muna yaban shugaba, kai ne gatan mu ba. ‘Yan juya muna ƙaunar ka shugaba. Rabbu salli alal muktari.
Shugaba, kai ne
Wannan da ya tare sirri inda shi kuma ba a gori. Dole mu ƙara kirari bi wa shugaba gatanmu. ‘Yan juya muna ƙaunar. Wai ina ɗan saki ka zauna ba ka liƙi ya ka zo ka yo ta aliki in ba haka ba mi tuƙi mu je mu koma gidanmu.
Mu ‘yan juya muna gaishe ka. ‘Yan juya muna lambai ka. ‘Yan juya muna lambai ka, sayyidina Rasulillahi.
Ya ji tsoro wai yayi liƙi shi yasa shi ya yo ta aliki baya so wai mi tuƙi tunda kayo ta aliki gashi nan ma mun yi zaman mu. Babu tayan ku uzuri nan ‘yan uwa suna ta tsimayi suna jiran mu mu zo ne. Wata shekarar in ta zo alkawar za mu dawo mu. To shi kenan, ku yi haƙuri.
Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna La'uzra Online TV domin sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu nuna isa da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin jagorancin Asaidi Malam Babangida La'uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi. Mun gode.